Yau cikin iko Allah da rahamarsa da ƙudurarsa za mu yi dubi ne game da menene taɓarɓare tarbiyya irin na sanya sutura a arewacin Najeriya. Wannan yana da cikin matsalar da muke samu yau. Da mun sani akwai kunya a yanayinmu na Hausa Fulani na 'yan arewa. Idan ne maganan arewa, ba na maganan arewa kawai a ce kawai mu musulmai kawai zalla, a'a, ina maganan arewa ne gabaki ɗaya, da musulman Kirista da musulman arewa da wanda ba musulmai a arewa ba. Ina magana ko Kirista da wanda ma ba musulmai a arewa ba nake nufi kenan. Wannan sutura muna nan gabaki ɗaya, tun da environment ɗinmu na arewa ne gabaki ɗaya wanda ake ciki. An sani za ki ga mace da zani biyu, ta ɗaura zani ɗaya ta rufe jikinta. Za a ga mace tana ɗaura ɗan kwali. Za a ga mace idan aka ganta da namiji ta tsaya a titi tana jin kunyan wannan abu. Yau mun dawo mazanmu sun zubar da wannan tarbiyya na wannan sanya sutura, matanmu ma sun zubar da wannan tarbiyya su ma na sanya wannan sutura da aka saba da shi. Yau mun waye gari sai ka ga yarinya musulma haihuwan uwa uba, bahaushiya, bafulatana, a ganta da short nika, bone short, wando guntu, jikinta a buɗe, a ganta kanta babu ɗan kwali, ta yi wannan irin kitso na gashin doki ta mallaka, tana tafiya a titi tsirara. Ban sani ba ko har yanzu ba mu san me ake nufi da al'aura ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu yadda al'auran ya mace yake. Ko har yanzu ba mu sani ba ne, ko har yanzu ba mu gane ba, ko kuma mun manta ne, ko kuma ɗiban shedan ne na duniya da ya ɗebe mu, ko wayewan ne ya sa muka kawar da kanmu, iyaye suka kawar da kansu, 'ya'yan ma suka kawar da kansu, wanda ba ma tunanin cewa wannan abu yana ƙara taɓarɓarewa kuma yana kawo mana masifa. To mun sani dai sutura Allah subhanahu wata'ala shi ya ba mu sutura, ya ce: "Ya bani Adam, qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha." Ya ce: "Wa libasin taqwa zalika khairan." Wannan Allah subhanahu wata'ala ya ce ya sauka wa ɗan adam sutura na wannan rufe jikin shi, wato sutura mu rufe tsarecin mu, wanda babu yanda za a yi a ga mutum tsirara haka dai dan adam kam za a san mahaukaci ne ko kuma ya taɓu ta wurin shaye-shaye ko wani abu. Amma mutum mai hankali, mai sani ya kamata, dole a gan shi da sutura. Suturan walau na mutunci, suturan walau ba na mutunci ba, duka wannan sutura ne. Amma sai Allah ya ce mana suturan taƙawa, sutura ta tsoron Allah, wannan sutura ita ce tafi. To yanzu abin da za mu duba kenan, idan har sutura ta takawa ce, dole ki duba cewa a matsayinki na ya mace, a matsayinka na ɗa namiji, wannan sutura, a matsayinka na uba, a matsayinki na uwa, a matsayinmu na masu ba da tarbiyya, sarakuna, hakimai, a masu aikin asibiti, masu injiniya, masu gidan TV, waɗanda suke sai da kaya a kasuwa, da dukkanmu da muke mu'amala na yau da gobe a cikin society da muke taruwa, waɗannan sutura, wani ana ganin ka suturanka ne yake karanta ka a gaya maka first sight, wannan kallon da za a maka na farko ko kallon za a miki na farko, suturanki ne ke tabbatar da cewa ke wace ce ko kai wane ne. Wannan shine. Idan kuwa sutura nan na takawa ne, a matsayin ki sutura na takawa, inji Allah subhanahu wataala ya ce shi yafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dukkan ya mace al'aura ne sai fuskanta da tafukan hannayenta, su ne kawai ba al'aura a jikinta ba. Namiji ya gaya mana suturansa akalla ba a ƙarsar ba al'aurarsa shine daga kan cibiyarsa zuwa gwiwansa. Wannan idan an kakare kenan ba shi da suturan da zai sa a rayuwa. Wannan shine. Yanzu mun waye gari a cikin suturan nan da muka sani, uwa ce wacce ta haifi 'ya'ya, sai a ganta tana so ta koma yarinya jaririya wanda bata kai ko ina ba a shekaru. Uba ne za a same shi ga baƙin gashi wanda aka san duk wanda furfura, ga farin gashi nake so nake nufi, duk wanda furfura ya riga ya riske shi, an san dai kabari yake fuskanta. Amma wani lokacin sai a nema dye kuma a sa a kai, a gyara gashi, a shiga wata sharholiyar na daban, ba don komi ba, don yana so a kai shi da club, ya nema 'ya'ya shekaru kaza, ya nema mata a nan, ya je a ce shi dan gaye ne bai tsufa ba, kar a ce ya tsufa, ga 'ya'yansa a can ya jibga ya je aje. Duka wannan mu manta da shi. Yau mu duba, idan mutum a da ya tafi neman aure, ka sa sutura irin namu na arewa, misali a ce namiji ya ɗauki kaftan ya sa kaftan babu hula, to za a gan shi ma babu mutunci ne. Idan aka wayi gari yau a ce yau a ga mutum ya tashi, kamar mu yanzu misali, kamar a arewacin Najeriya mun sani ana sa kaftan ne sama da ƙasa, a sa babban riga, a sa dai sutura mai mutunci. Yau mu duba idan muka ga Larabawa, suit ɗin da za su sa ma don su gwada wa mutane cewa su musulmai ne, za a samu sai a gansu da hula. Za su sa suit amma sai su sa hula, duk da dai an san su wannan dressing ɗinsu ne. Mu kuma a nan an san wannan dressing ɗin na aiki ne, misali corporate wears ne, za a san mutum zai sa Ya yi wani mu'amala da shi, ko wani aikin banki, ko lauya, ko a ce a injiniya ne, ko kuma yana wani aiki da corporate outing dai da aka sani wannan. To yau an waye gari, menene dalilin da ya sa muka zubar da wannan sutura, muka mai da wannan sutura ya koma na 'yan ƙauye? A'a, sai dai mu sa sutura na tsareci. A ga yarinya musulma ta sa wando jeans, ta ɗauki reza ta yayyaga wandon, wanda hatta a tertiary institution da makaranta a arewa ana la'akari da sanya suturan 'ya'ya, ana la'akari da sanya suturan students, ana la'akari da su, wanda akwai dress code, akwai dress code wanda ya kamata dole mu mai da hankali da wannan dress code din da ake faɗa. To a gidan mu yau ba mu da dress code ɗin nan ne? Wannan dress code din da ake magana, a gidan mu mun zubar da dress code, ba mu da dress code ne a gidan mu? Yau an wayi gari ƴaƴanmu suna tashi ko su fita gari, sai a ga yarinya ta fito, yar gidan malamai, da mutuncinta da kimarta da darajarta, a ganta nonanta a buɗe, wuyanta a buɗe, jikinta a buɗe, ta sanya sutura da ba shi ne ba. Qualities in hijabi bata sani ba, suturan da ya kamata ta sani a matsayinta na ya mace bata sani ba. Sai mu duba mu gani, sutura yana iya sa a baka aure, sutura yana iya sa a ba mutum aiki mai mutunci, sutura yana iya sa a buɗa wa mace, a mutunta ta, a kimanta ta, a daraja ta. Sutura yana iya sa a maka kyautan da baka zata ba. Sutura yana iya sa a yi wa mutum addu'a haka kawai, a gan shi a ce, "Kai, wannan yarinya Allah ya mata albarka, wannan yaro Allah ya masa albarka." Kullum za a gan shi a nitse, duk da ba a san abin da yake zuciyarsa ba, a san halinsa ba. Wannan sutura, wannan first sight din da za a ga mutum game da sutura, yana da abin da yake ba wa mutum daraja, ya ba wa mutum kima, ya ba wa mutum martaba. Sai mu duba menene matsalolin da ya kawo wannan masifa yau na sutura ya zama kai komo a rayuwar ɗan adam. Na farko, kalle-kallen fina-finai. Na biyu, mu'amala da waya. Na uku, yawan fita da mu'amala da mutane da waɗanda ba 'yan arewa ba a tertiary institutions. Tertiary institution ina magana makarantu na gaba da secondary. Waɗannan kaɗan da kenan daga cikin dalilan da ya kawo. Sa'annan yawan kallon fina-finai, kamar na faɗa, fina-finan ma namu na gida da namu na waje. Yau mun dawo, idan muka duba muka gani, waɗanda ma ya kamata su ce yau ana mu'amala misali da mutane namu na arewa, sai a ga an wayi gari sai ka ga mutum ya buɗe baki ya ce shi wannan suturan da yake sawa, ai gwarsa na fi son English wears. Ok, idan kin fi son shi English wears ko ka fi son English wears, cewa aka yi sai ka sa wandon ya zama ass down? Cewa aka yi mu a tarbiyyar mu, ashe al'auran mutum ashe ba abun rufewa ba ne? Ashe al'auran mutum ba na tsoro ba ne? Ashe mutum ba zai ji tsoron Allah wajen sanya suturarsa ba? Zai ɗauko ass down ne ya sa, wannan shine mutuncinka? Za ki ɗauko ass down ki sa, wannan shine mutuncinki? Gashinka an je an nannaɗe shi, an nannaɗe shi kamar wani tukuban shedanu, an sa shi a wurin, ya zama kana kai karan kanka kana kallon abin kyama, babu mutunci, babu kima, babu daraja, babu martaba. Kana tafiya, yau an zo an gaba, kana nan faracina sun bazo zago zago, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana farce wajen zaman shedanu ne. An sako farce zago zago, kana tafiya, kin zago kina tafiya, magana wannan kina magana, babu mutunci, babu kima. Lokaci ne, akwai lokacin da za a zo a tsufa, akwai lokacin da zaki zo kina buƙatar mutuncin ki riga kin zubar da shi an take. Ya kamata mu koma ga Allah, mu sani cewa suturan mu mutuncin mu, suturan mu kimar mu, suturar mu martabar mu. Ya kamata mu gane wannan. Matukar ba mu gane wannan ba, to tabbas mun ɗebo ruwan dafa kanmu. Wannan fina-finai da muke gani, ya kamata mu sani cewa abin da muke gani a wurin yawanci za a samu waɗannan masu modeling ne. Wane ne masu modeling? Modeling ɗin da muke magana su ne waɗanda suke fita misali su je su nema kuɗi, za su yi tallan kayayyaki ne. So kowane irin kaya za su sa saboda su nuna styles ɗin su yi, ko kuma waɗanda suke duba tsareci su ce su ne kyawawan duniya, wai Miss World. Ke a matsayinki na musulma, kai a matsayinka na musulmi wanda kake dan arewa, da mutuncinka da kimarka, da mutuncinki da kimarki, da darajarki da martabarki, me ya kai ki irin wannan? Yau mun waye gari mun sani cewa haramun ne a ɗauki gashin ido a sa wanda ba naki ba, sai mu ɗauka mu sa. Kwalliyan nan da ake ita karan kanta, kwalliyan nan mu sani cewa kwalliya ne ba na fita waje da shi ba, amma yau saboda jahilci irin namu, kwalliyan ya zama wanda za a fita da shi. Ki ɗauki fuskan ki fente shi wani abu, aure ya mutu ya fi a girga. Ana ganin kyanki ne, ashe ba kyanki ba ne. Ran da aka zo gadaga, aka zo aka gama auren, kin fito da safe, sai ya gudu ya ce ba matar da ya aura ba ne. Wannan ya zama masifa, ya zama bala'i, wannan ya zama tashin hankali a rayuwa. Abin da ya kamata ki sani shine, a matsayin ki na ya mace, shine suturar ki kimar ki. Idan kika samu zanin kika sa, in doguwar riga kike so ki sa, idan skirt din kike so ki dinka da atamfa, idan sutura ne, ki rufe jikinki Ta inda za a mutunta ki, za a kimanta ki, za a daraja ki. Wannan sutura yana ƙara wa ɗan adam kima. Yaushe za a zo a ce yau matan da za a, in ke karan kanki in kika sa suturan kunya, kin san kin sa sutura, amma yau idan kika sa wai sai a ce yar ƙauye ne. Guda nawa muke samun yara da mutuncinsu da kimarsu sun dawo cikin jami'a ko sun dawo makarantu na gaba da secondary, ko kuma suna secondary school din ma sun kai SS1, 2 or 3, sai a same su tarbiyyar gidansu daban, tarbiyyar makaranta daban. Ai ke yanzu ba a haka, ba wayewa ba ne, ɗauki wannan kisa a ɗauka a sa nan, sai ki ga namiji ya yaudare ki saboda kin zubar wa kanki. Sutura yana baka darajar da wani namiji yana shakkan ka. Ai Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce: "Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna, zalika adna an yu'rafna fala yuzain." Yace ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da mata mumune su rufe jikinsu ta yadda za a gane su. Wani irin ganewa? Ta yadda za a san su masu mutunci ne, masu kima, masu daraja, ta yadda ba za a cutar da su ba. Yau idan kin ce ke musulma ce, kin bi Allah, kin bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan kwalliya na dan lokaci ne. Misali, a lokacin da zai zo wani lokaci idan kika sa wando ma, za ki ga cikin ya fito daban, kafan ya markwaɗe yayi daban, ya markwaɗe yayi daban. Yau baki amfani da yarantanki ba, baki amfani da samartakanka ba, baki mu yi amfani da lokacin da za mu amfana da al'umma za ta yi alfahari da mu ma. Yaushe za ka tashi ko za ki tashi ki je yau a ce za ki je neman aiki, a zo a ga suturan da ke a jikinki, wannan suturan ma kawai in an je interview ya disqualify din mutum, ka fita. Yaushe za ki zo wannan? Yau muna da mutane, akwai yare daban-daban, ƙabilu daban-daban. Misali, muna da ƙabilu a kudancin Najeriya suna nan. Idan suka kama hanya suka zo misali arewa, ya kamata su koyo suturan mu ne. Turawa suna zuwa cikin Najeriya su koyi irin suturan mu, a ga sun rufu da gyale, su ɗaura zani biyu, su sa doguwar riga, su ma suna sha'awar suturan mu. Amma 'ya'yanmu na Najeriya yau daga zaran an bar Najeriya, ko zani kike ɗaurawa, ni ban gane ba, ban san ko idan an tafi Turai karatu, ko an tafi Turai course, ko an tafi Turai wata mu'amala, wannan ya nuna cewa dole dole sai ka sa kayan su. Mashe ba za ki sa kayan ki na ƙasar ku ki yi alfahari da shi ba? A duniya ma ina gani ai mu 'yan Najeriya, mu 'yan arewa, muna daga cikin sutura mu yana cikin wanda ake alfahari da shi, domin sutura ne mai mutunci wanda yake rufe tsarecin mace, ya rufe tsarecin dan namiji. A ganka da babban riganka, baka kai alhaji ba, ana alhaji, ana wannan ai mutumin kirki, ana ganin ka wannan suturan ya kai ka matsayin da baka isa ka kai ba, saboda ka rufe jikinka, ka mutunta kanka. Amma wane ne, tsakani da Allah, da mu da ku da muke kallon wannan program din, wane ne zai zauna yarsa tana zaune tana kallo a ce yau mahaifinsu ya ɗauro musu mace ta sa bun short ta zo tana zauna, wannan shine kishiyar mamanku? Ina zai muku daɗi? Tsakanin da Allah, ina zai daɗi? Yau ko yar ina ne idan ta zo ta ga a'a, gidan fa ba suturan da ake sawa ba, za ta koya, za ta koya, ta san cewa a'a, wannan ashe suturan mai mutunci ne. Mutane da yawa suna zuwa, za a gansu da lulluɓinsu, sun luɓa jikinsu, kuma ba musulmai ba ne, ba musulmai ba ne. Amma menene? Saboda jikin mace al'aura ne, su ma su koya wannan. Amma yau za a zo babu wani addini, addini ko na musulunci ko ba addinin musulunci ba, da ya ce mace ta yi yawo tsirara, babu shi, babu shi. Duk wayan da za su ce yau za su yi amfani da wannan, su ɗauka wannan suna amfani da shi, wallahi tallahi ba sutura ba ce da mutunci, kuma ba zai taɓa zama mutunci ba a rayuwa. Don haka ya kamata mu sani, ya kamata mu gyara, ya kamata mu sani cewa idan an kai mu makaranta, an kai mu ne wuri ne mu je mu yi karatu, an kai mu ne wuri mu nema tarbiyya, mu gane rayuwa cewa yau wannan yanayi da muke ciki abu ne wanda ya kamata mu gane. A'a, za ki je biki, wata gyalan ma ta ɗauka ma ba za ta ɗauka ba. Za ki ɗauki gyale ki rufe jikinki. Idan kika ɗauki gyalen nan kika rufe jikinki, wannan rufe jikinki da kika yi, sai a ga ko ina da rami, ramka ramka. Za ki buɗe slit na skirt, sai a ga kin tsaga shi har kusa cinyanki, wake kin sa slit na skirt, ana ganin kafanki, ana ganin kominki a ciki. Wace irin sutura ne wannan? Tsakani da Allah, wace irin sutura ne? Ko kuma ki je ki ɗinka rigan da ba za ki iya zama ba ke karan kanki. Ki zauna. Kwanaki mun yi program a nan akan ciko nan da ake yi. Cikon nan za ka ga mace ta naɗe cikinta ta zauna. Wannan sutura ke ba za ki ci abinci ba, zama ma ba za ki iya ba. To ba ki iya zama ba ma, ba ki iya cin abinci, balle kuma sallah. Ta ya za ki sallah da wannan kayan? Tsakani da Allah, sallan da za ki, ta ya za ki? Don haka sai mu samu ƴaƴanmu ba sa ibada akan lokaci, kuma mu zauna mu kalle su. Sutura za ki styles masu kyau. Mace yar kwalliya ne, an santa da kwalliya. Mace yar gaye ne, an santa da tsafta, an santa da saka abin da ya dace, amma ba irin wannan suturan ba. Kin buɗe riga, bayan ki duk a buɗe, ana auren ki, bayan ki duk a buɗe. Wannan suturan mata ne wannan? Wannan mijin ya zama da use ai ya zama miji mai kalan jaki wanda bai san darajar mace ba, bai san kimar ta ba, bai san martabar ta ba. Ke ko kina ganin aure ne wannan? Kin fito kwana nawa ne sai a ga auren ya wulaƙanta, ya lalace. Kin zo kin tafi kina wayyo Allah, abin kuma ya zo ya dame ki. Ƴaƴan mutum daga ƙanana mu koya musu sanya sutura. Akwai after dress masu kyau.
After dress masu kyau su sa su rufe jikinsu. 'Ya'yanmu ƙanana an rufe musu kai. Ba sai ki ce a'a, bata balaga ba, ba za a ɗaura mata ɗan kwali ba, ba za a mata kitso mai mutunci ba, a mata abubuwa. Wata za a samu don wulakanci ma sai tana haila sai ta ɗabi jamfarce ta sa. Me zaki da jamfarce? Kaddara lokacin da kika sa jamfarcen nan sai kika kwanta kika mutu da jamfarcen a hannunki. Au kin zo zauna sai wannan a zo kuma wataƙila babu san kin sa jamfarcen ba, ko kuma an zo a yanayi ne da ba san menene ba, sun zo an je an kai ki kabari, ke kin sa jamfarce kin kama hanya kin tafi da shi. Ina mutunci a wurin? Ina daraja? Ina kima? Ya kamata mu duba sutura mutuncin dan adam ne. Dukkan ya kamata mu kula cewa sutura mutuncin dan adam ne, sutura kiman dan adam ne. Wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Zannuwan mu da ana fanti fanti a daura guda biyu a rufe, yanzu babu. Hijabai suna nan wanda zaki rufe jikinki, ki kama hanya ki tafi, ki fita abinki. Mace an santa da kunya, ki bi bakin hanya titi aje. Namiji ya ganki yana son ki ne, ya zo gidanku ya nemi aurenki. Ba ki tsaya ke ki ba mu wannan hannu ba, kin keta mutuncinki, kin keta kiman, kin keta darajarki. Dama ya ganki da irin wannan kalan saboda jikinki, ai suturar da kika sa dama na gaya mutane cewa baki da mutunci, baki da daraja. Ya kamata mu gyara. Magana ɗaya biyu sai ka ji ana cewa ba za mu iya sa wannan ba saboda yana da zafi. Zafin kabari yana zuwa, wallahi zafin kabari yana zuwa. Allah Ubangiji ya tsare mu da azaban kabari, ya tsare mu da wutan jahannama. Wannan abu ne wanda ya kamata mu nema tsari da shi. Zafin duniya guda nawa yake? Guda nawa yake? Dududu cikin ikon Allah wata ran ni'imar za ta zo. Za a sa fanka, za a sa AC, wasu za a samu mafifici, za a fifita ruwan ku na randa yana nan. Amma kabari duka wannan abun babu. Abu ɗaya ne zai tsirar da mu idan mun bi Allah, mun bi sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Matakar ba mu yi wannan ba, to tabbas mun ɗebo ruwan dafa kanmu, kuma za mu jawo kanmu bala'i da masifa. Yau da a ce sutura bashi da mutunci, bashi da kima, mutane ba za su dinga ɗaukan sutura na mutunci suna zuwa sata da shi ba a kasuwa, ba za su dinga ɗaukan sutura na mutunci suna zuwa hotel da shi ba, saboda sun sani ba ta son ta shiga hotel a ce mata yar iska. Shi yasa za ta sanya suturarta da kima da mutunci da daraja ta wuce, don an ganta babu wanda zai mata zargin yar iska ne. To sutura ashe ta yi rana. Ya kamata mu gane wannan, sutura ta yi rana. Sa'annan ƙawayenmu mu kwaɗaitar da su. Idan ke kina sa sutura na mutunci, ki kwaɗaitar da ƙawarki wajen sa sutura na mutunci. Ba wai a'a ki batta kawai ta buɗe baki tana cewa ke kuma ki koyo nata, ki koyo nata. Ba haka ake yi ba, ko da bakin wasa. Na taɓa ba da labarin wata, na ban manta ba, wata akan sutura wannan, saboda wannan gaban ya zo akan sutura ne. Service ta fito, service ta fito, ta fito service daga garin Iyamurai ta zo garin Zamfara, ta zo garin Zamfara, ta ga wannan ta ɗaure kanta, ita ko ta zo da irin kirtsanta ɗin, dreadlocks ɗin ta zo da shi. Wannan kuma ta ganta ta sanya sutura mai mutunci, mai kima, mai martaba. Bayan kayan NYSC an ganta dai da hijabi har gwiwanta ta sa, ta ga inda ake mutunta mata, ake kimanta su. Da suka shiga ɗaki sai ta ga wannan ɗin ta cire ɗan kwalin, ta cire ɗan kwalin, sai ta ga gashinta ya zubo har gadon baya. Ta tambaye ta ce mata, "Oh girl, na real?" Ta taba ta ji na gaske ne ko ba na gaske ba ne. Ta taba ta ce mata na gaske ne, ita ta ga nata. Wannan daga an jima za ta yi sallah, ta sa hijabinta ta rufe jikinta ko ina ta yi sallah. An jima za ta fita, ta ga ana sa shooting, ta ga ita abin da ta sa, socks din da ta sa a ciki ya rufe wandon ta har gwiwa ta rufe. Ta ga yadda yarinyar nan take yi daban, abin sai ya bata sha'awa. Ta ce, "Kai, amma dai sai na fahimci cewa mace tana da kima ne da daraja in ta rufe kanta." Ta ce ai mace yanzu idan aka baki misali nama, kin je siyan nama a kasuwa, nama wanda aka buɗe shi kuda ya rufe da wanda yake sayan naman sai ya rufe leda, wanne za a ɗauka? Ai kowa zai je na mai leda ne. Sweet da ya faɗi a ƙasa, ƙasa ya dumulmiye shi, ya dumulmiye shi, wai zai ɗauki wannan sweet ɗin ya sha? Babu wanda zai ɗauki wannan sweet ɗin ya sha. Amma ke idan kika zauna kika gani cewa yau halin da ake ciki da yanayin da ake ciki, wannan abu ne wanda za a taimaka wa rayuwa, dole a kamanta wannan, a gwada wannan. Mace suturanta kimarta. Babu yadda za a ki sa hijabi kuma a ganki yau kina shafa hannu, kina tafa hannu da wani, a ganki yau kina babu wani hannu. Mutum in ya ce zai taba, na gaya ma wasu students wata rana, bana mantawa, ai duk namijin da ya ganki da mutunci ma ya ce zai taba ki ma, zaki sharara masa mari. Domin sharara marin nan zaki samu wanda za su tare kimar ki da mutuncin ki da kimar ki, saboda yanayin da aka samu a wannan. Ya kamata mu kula, ya kamata mu gane cewa mu ɗin nan mutane ne wanda aka halice mu, kuma aka halice mu ba dabbobi ba. Yau tabbas kamar yadda na faɗa, idan aka ga mutum, na taɓa sanin wani saboda tsaban shakiyanci irin nashi na rashin sani ya kamata, za a gan shi da pant yake yawo a gari, ya ɗebi pant ya yawo a gari. Mutane idan su gane lafiyarsa kalau, don kawai ya tabbatar da mutane cewa shi ɗin nan ya isa tantiri, haka mutane suke gudu su bar shi a hanya. So ya kamata mu san wannan, mu gyara wannan. Sa'annan mazaje ya kamata su mai da hankali, iyaye maza su mai da hankali, iyaye mata su mai da hankali. Mutuncinmu da darajarmu da kimar mu yana suturan mu ƙwarai da gaske. Na maimaita wannan, na sake na maimaita. Idan har ba mu san daraja da kimar mu na sutura ba, to babu wanda zai san darajar mu, zai san kimar mu, zai san martabar mu. Za mu zo muna yawo ne, mu zo muna da na sanin rayuwa, mu zo muna ce wayyo Allah, mu zo kuma anjima ya zo ya zame mana damuwa.
A cikin suturin da muke sawa, ya kamata mu sani in je mun je ɗinki, akwai teloli da za su mana ɗinki masu mutunci, masu kima, da zai ishe ki ki numfashi a ciki. Suturan da zaki sa duk inda kika je zaki je ki sallah. Muna da suturu masu mutunci, masu kima. Ke ko wandan zaki sa da top ɗin da zaki sa, ki samu wandan ki mai kyau da top ɗinki da zaki sa, ki rufe jikinki da hijabi, ki kama hanya ki tafi. Idan kika kama hanya kika yi wannan, kin san dai sutura ne mai mutunci, babu wanda ya ganki. Kika je wurin ƙawayenki mata, ki cire hijabin ki gyara. Na faɗa, na sake na faɗa, ass down da maza suke yi, ass down dai alamu ne na 'yan luwaɗi. Muna kama suturan da bamu san menene ba mu rufu a kai. Muna kama suturan da bamu san menene ba mu riƙa gani kawai koyi ne saboda yaranta, ko kuma saboda mu samari ne, ko kuma saboda muna jin cewa matasa ne mu. Muna ganin wannan. To in aka zo aka wayi gari, ran da aka ɗauki record ɗin mutum aka ajiye shi, ran da ka kama hanya zaka je, akwai lokacin ƙin dillanci. Wani zai ce, "A'a, wannan lokacin da muke jami'a da shi, ko lokacin da muka yi makaranta na gaba da secondary, wannan ɗinnan ai su ne tantiran yan iska a makaranta." Ina rananta? Ina rananta? Saboda haka dan Allah mu yi ƙoƙari mu gyara wannan, mu gyara siffa na sutura, mu gyara siffa na mu'amala. Kunyan nan ado ne, kunya nan ado ne wa mace, wa ɗa namiji shi ma. Wallahi kunya ado ne. Yau kamar yadda na faɗa maganan wayan nan, mun dawo saboda waya zaki buɗe ke karan kanki. Idan kika ga idan nan amana ne, harshen mu amana ne, wallahi hannayen mu amana ne, dukkan jikin mu amana ne a wurin Allah. Kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da wannan amana. Idan za a tsaye da mu a tambaye mu game da wannan amana, me ya kamata mu yi? Ya kamata mu tsare mutuncin mu da kimar mu da darajar mu. Idan aka zo yau, in amana ne, zaki buɗe waya, abinda bai kamata ki kalla ba ki kauda idan ki akai, ba na kallon ki bane. Abinda bai kamata ka kalla ba ka kauda. Ya idan muka sani saboda kunya irin namu da muka san muna da kunya, me ya kamata a yi a lokacin? Za a gani mutum baya iya yin ya ɗauki, sai dai ya rubuta takardar ma da zai rubuta yana taka tsantsan, ya kai ma wannan abokin ya duba tukunna ya gani, a'a, a gyara turancin ko a gyara hausan. Yanzu fa kai kaɗan ka a waya zaka ɗauki kawai ka je an danna, yana baya ganin ta, ya rubuta text a tura, ta tura. Da haka yara suka gama lalacewa. Ya kamata mu san akwai lokaci, sa'an nan kuma za mu iya neman tuba a wurin Ubangijin da muke bauta masa. Wannan tuba da za mu ba mu makara ba. Duk abin da kike yi, duk abin da kike, mu koma ga Rabbal Izzati, Ubangijin da ya isa, sarkin adalci, sarkin da babu na sarki sai shi. Mu koma gare shi, mu tuba, mu gyara halayyar mu. Wallahi ba mu makara ba. Idan yau Allah Subhanahu Wata'ala zai ba wa karuwa da ta shayar da kare, zai ba ta aljanna don wannan. Idan yau wani mutum da ya kashe mutane 99 a Isra'iliyat, ya kashe wanda labarin Isra'iliyat, idan har ya kashe mutane 99, ya zo wani ya je ya ce masa, "A ba za a yafe maka," ya cika na 100 da shi. Ya je ya kama hanya, wani ya ce ya bar gari. Aka zo tun da ya yi niyyar barin garin, dama mu sani cewa innamal a'malu binniyat, sani dukkan ayyuka sai da niyya. Ya bar gari saboda wannan, ya zo aka zo ana ta janin jaka da mala'iku aka sa a dan wuta ne, dan aljanna, har ya samu ya tsire, ya samu aljanna. To ba mu san kankanin aikin da zai kai mu aljanna ba, ba mu san kankanin aikin da zai kai mu aljanna ba. Ina tunawa a cikin waɗannan ayyuka da ya kamata mu mai da hankali a kai, akwai Abokin Hira, wani littafi da Dr. Mansur Sakkwato ya rubuta akan maganan, what do you call it, wani hawaye da ya yi weighing, ya yi rating ɗinsa. Mutum ne ya samu dukiya, misali ya gama samun dukiya, kamar yadda nake faɗa, wannan bawan Allah ya samu karayan dukiya, ya zo ya tafi, ya je ya samu wani, ya fita nema wa yaransa abinci, ya samu gurasa, an sa zuma, an sa madara. Wannan gurasan, wata mata ta zo da goyon yaro maraya, yaron na ta kuka, mata na kuka, yaron na kallon gurasa. Ya ɗauki, aka roƙe shi, aka roƙe shi, ɗauki gurasa ya bayar. Ya koma gida, ya samu baƙi da suka zo daga wani gari. Waɗannan baƙin da raƙuma da abubuwa akan wannan raƙuman, wanda ya buɗe baki, aka buɗe baki, aka ce ana ta neman sa tuntuni. Ya buɗe baki ya ce, "Wannan ɗin na waye?" Aka ce nashi ne, sun yi contract ne da baban shi. Shi kuma kuɗin ya karye, ya ji kunya, ya tafi wani gari. Daga tafiya wani gari shine har ya sake dawowa yanzu a kuɗin baban ya bunƙasa ya kawo musu. A wannan ya dinga ɗebawa, sai ya kyauta da riya, ya ɗiba yana cewa, "To wannan idan na kyautar da wannan yanzu, na ɗauka da bada wannan, na san ko wannan kyautar da na yi Allah zai bani aljanna." Ya faɗa wannan da alfahari. Ƙarshe da ya zo ya mafarki, ya gani an zo kamar aikin abin ya yi ma'auni ya haura.
Amma ƙarshe ya zame mishi damuwa. Wani damuwa? Da aka zo, wani mala'ika ya zo, sai ya buɗe baki, sai ya ce masa, wannan da ka ganshin nan akwai riya a ciki, wancan akwai alfahari. Ƙarshe kayan nan tas ya koma gefe. Sai wani mala'ika ya kawo wani gwan kwalba ɗan ƙanƙani. Wannan kwalban da ya kawo ɗan ƙanƙani, hawayen wannan matan ne a ciki. To da wannan hawayen da ta yi kuka na gaske, ya ji tausayinsa na gaske, wannan ne ya tsirata da shi. Saboda haka ba mu san aikin da zai tsiratar da mu ba. Kar mu ba mu makara ba wallahi, mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara halayyar mu. Ko kana shaye-shaye, ko kina rashin kunya, ko kina tafiya tsirara, ko kina wai, bai ba mu latti ba. Mu koma zuwa ga Allah. Allah yana son masu tuba. Allah shine mai gafara, shine mai jin kai.